One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Magidancin dai da jami'an hukumar tsaron ta Civil Defense suka yi nasarar cika hannayensu dumu-dumu da shi, mai suna Ibrahim Usman, ɗan kimanin shekaru 86 a duniya, mazaunin unguwar 'Yar Aduwa Kwatas da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta nan jihar Kano, a bisa zargin sa da yin garkuwa da ɗan maƙocinsa tare da neman kuɗin fansa a wajen mahaifin yaron. Tun da fari dai wanda ake zargin ya ɗauki yaron ɗan kimanin shekaru 3 kacal a duniya a unguwar tasu ta 'Yar Aduwa Kwatas, a inda ya kai shi gidan wani abokinsa da ke unguwar Hotoro Eastern Bypass da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa domin ajiye masa yaron. Wanda kuma mai sauraro, babban abin da zai baka mamaki shine yadda bayanai suka tabbatar da cewar da shi Ibrahim Usman ake neman yaron bayan da ya garkuwa da shi, kana kuma daga bisani magidancin ya kira mahaifin yaron ta wayar tarho a inda yake buƙatar a bashi kuɗin fansa. Sai dai kuma ganin hakan tana faruwa ne, mahaifin yaron ya shigar da ƙara a ofishin hukumar ta Civil Defense tare da basu lambar wayar da ake kiran shi domin da ya kai kuɗin fansar. To amma kuma da yake masu iya magana na cewa idan kere na yawo, zabo na yawo, ko shakka babu sai an haɗu. Haka dai cikin ikon Allah jami'an tsaron suka yi wa magidancin ƙofar rago, daga bisani kuma faɗa cikinta. Haka dai abin kunya ya fallasa ga magidancin ga kuma maƙocinsa, haka zalika ga yaron da ya garkuwa da shi. Yanyanyan abin dai ko kyan gani babu.
Jiran mu da bakin titin taf ne, na zo na tare zan a bare da sahu, zan haɗu da sahu, sai wannan shi, "Alhaji, ina son ganin ka da Allah." Sauka wurin, sai yaron shi ma na ka sauka. Na ce, "A'a, yaushe ka biyo ni?" Ni ban ga. Sai mutane cikin su gashi, ai mu muka ɗora shi ba. Ni wannan yaron kaga ban san ya biyo ni ba, dan makoci na ne kuma jika na ne.
DSC Ibrahim Idris Abdullahi, wanda kuma shine kakakin hukumar tsaron ta Civil Defense reshen jihar Kano, ya bayyana cewa sun samu nasarar cafke magidancin da zuciyar tashi tafi karfinsa a sakamakon rahotannin sirrin da aka basu, a inda ya tabbatar da cewa za su yi dukkanin abin da ya kamata domin gurfanar da shi a gaban kuleman ta sabo don girbe abin da ya shuka.
Ya yaudari yaron ne da alewa, ya ɗauko shi da adaidaita sahu yake tahowa da shi, yake ƙoƙarin aje shi a gidan wannan abokin nasa. Abokin nasa ya yi ƙoƙarin cewa ba zai karɓi yaron ba, inda ya je ya sami dandazon mutane maƙota da iyayen yaron ana ta alhinin ya taɓa karɓar lambar wayar mahaifin yaron, amma dai ko so ɗaya bai taɓa ainihin kiransa ba.
To Allah ya kyauta, kuma har kullum babban fatan bai wuce Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatan mu a koda yaushe. Allahumma amin. Ƙarshen rahoton kenan.
Wawa. Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.